Alkautsar a fassarar Larabci shine alheri mai yawa. Amma wannan alheri mai yawa din, kamar yadda za mu ji a tafsiri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wata korama ce a gidan aljanna da Allah ya kira mata da wannan lafazi da yake nuna alheri mai yawa, saboda alheran da yake cikin wannan korama. Wannan suna Suratul Kautsar shi da sunan da ya fi shuhura da shi, haka aka rawaito a wajen magabata a cikin Qur'anai, masahif wanda magabata suka rubuta, suna kiranta da Suratul Kautsar. Hakan nan ma wasu dawawin na sunna kamar Imamu Tirmidhi a cikin sunan nasa, a cikin kitabun tafsir, ya kira wata Suratul Kautsar. Imam Bukhari ya kira da Suratul Inna A'tayna kal Kautsar. Sura ce wanda yake bata yi shuhura da wani suna ba an ba kalmar Suratul Kautsar ba, da kan cewa akwai wani suna, amma ba ta shuhura da shi ba, shine Suratul Nahl, wato surar wato soke taguwa, saboda a cikin surar an yi bayanin soke taguwa. Amma wannan suna ba ta shuhura da shi a cikin a wajen malamai ba. Amma da za ka ji an ce Suratul Nahar, to ita ake nufi. Sura ce wanda malamai sun kai sun kawo akan sura ce mai kiya, ma'ana ta sauka ne gabanin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina, ko sura ce da aka saukar da ita bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jamhurin malamai sun zaba kan cewa sura ce mai kiya, ma'ana an saukar da ita a Maka. Musamman suna ganin cewa tana abin da ke bayan ruwaya ta tarihi da tabbatar da haka, suna ganin domin ita ce suke kira sura ta 15 a jerin saukar surori a bisa wannan kauli, domin ta sauka ne bayan Suratul Adiyat, wal adiyati dhabha, sannan aka saukar da wannan sura, sannan aka saukar da Alhaqumut Takathur. To duk wannan surori ne makiyai, to ta sauka a tsakanin su ne, tsakanin Adiyat da kuma Attakasur. Kuma musamman ma tana tattaunawa ga wani batu wanda ana ganin wannan batun a Maka ya faru, kamar yadda za mu ci. Amma wasu malaman suna ganin sura ce madaniya. Abin da yake nuna musu haka, ruwaya ingantacciya da aka samu wadda take bayanin wannan sura, wanda kuma wannan hadisi yana nuna kan cewa wannan sura a Madina aka saukar da ita, shine hadisin da Imam Muslim ya rawaito a cikin Sahih daga Anas ɗan Malik, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa mun kasance tsakanin ma'aikin Allah a wata rana muna zaune tare da ma'aikin Allah, sai Annabi ya ɗan gyangyaɗi. Domin gyangyaɗi shine ma'ana shine a ga yayi shiru, ya rabu da mutane, shine igifa kenan. A Hausa kalmar tafi dace shine gyangyaɗi. Sai ya ɗan gyangyaɗa haka can, kuma sai Annabi sai ɗaga kansa ya zuwa sama, sai ya ce, an saukar mun da wata sura da ya ce ɗazu ɗazun nan aka saukar mun da wata sura. Kalmar ɗazun nan, sai ya karanta fa bismillah, sai karanta inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Sai ya ce, shin ko kun san menene alkautsar? Suka ce Allah da ma'aikinsa ne suka sani. Sai ce, ya ce wata ƙorama ce da Allah ya mun alƙawari a aljanna. Ƙorama ce da Allah ya mun alƙawari zai ba, tana da alheri mai ɗimbin yawa. Tafki ne da al'umma ta za su sha ga wannan tafki. To mahallin shahid a cikin wannan hadisi inda yake cewa da Anas, an san cewa mutumin Madina ne, ya musulunta bayan Annabi ya yi hijira. Kuma a cikin lafazin hadisin ya ce anifa, ɗazu. To wannan shi wasu ke riko da wannan suke kai ta cewa madaniya ce. Akan wanda suke cewa madaniya ce, Suna cewa ta sauka ne bayan an yi sulhu Hudaybiya akan wancan guri. Wannan sura tana da ayoyi guda uku. Dama cikin Alkur'ani akwai surori guda uku, su ne gajerun surori masu ayoyi guda uku. Suratul Kautsar wannan kenan, da suratul Asr, da kuma suratul Nasr idza jaa. Su ne surori guda uku masu surori uku, masu ayoyi uku. Surori uku masu ayoyi uku. Amma a cikin wayannan surorin guda uku, mafi karanci ita ce inna suratul Kautsar, domin ta fi su ƙarancin kalmomi, ta fi su ƙarancin harafai, amma ayoyi sun yi daidai. Domin babu sura mafi ƙarancin kalmomi sai wannan sura, tana da kalmomi ga baki ɗaya guda 42. Babu sura mafi ƙarancin harufa, a mafi sura mafi ƙarancin kalmomi irin wannan sura, tana da kalmomi guda 10. Kalmomi ɗaya guda 10. Tana mafi ƙarancin kuma harufa, harafanta guda 42. A ita wannan sura tana daga cikin sura ce wadda malamai, kalmar nan da ne magana akan magana 10 ɗin nan, tana da kalmomi 10. Wannan ya ja mu dai wani bayani ɗan kaɗan akan al'ijazul adadi, wato mu'jiza ta ƙididdiga. Ina san a nan na taɓa bayani cewa Alƙur'ani mu'jiza ne, amma ta wata fuska ya zama mu'jiza ta fuskoki da dama wanda malamai suka bincike a kai. Wanda ma'ana mu'jiza shine wanda wani ba zai iya zuwa da wannan littafin ba. Me ba za a iya ba? Bayanan da ya tattarar da su, kyan maganganunsa, kyan usulubinsa, kyan bayanansa, duk mu'jiza ce. Mu'jiza ta ƙarshe da aka yi wanda bayan an ƙirƙiro kwamfuta shine ake cewa al-ijazul adadi, mu'jiza alƙur'ani ta adadi. To daga cikin adadin, to tun da aka yi wannan bayanin, kwanaki ma na yi bayanin abin da ya faru, har aka fara binciko cewa kalmomin Alkur'ani suna kan doron wani kalmomin Alkur'ani da harfa da wasu abubuwa da yawa a cikinsa suna kan wani adadi na lissafi. To daga cikin irin wannan akwai inna a'tainaka al-kautsar, kamar da wani malami ya bincike a kanta, ya ce sura ce a bayan maganar ita sura ce makiya, ita ce sura ta 108 a jerin saukar surori, amma a wajen sauka ita ce sura ta 15, amma a layi ce sura ta 108. Abin da yake magana a kanta wani abin mamaki. Ayar farko, inna a'tainaka al-kautsar, ta haɗar da harfa guda 10, amma banda waɗanda suka mai, in ka ɗauki wanda suka maimaito. Wayannan harfa shine da a, da sa, da ƙa, da a, da ka, da la, da na, da wa, da ya, da ra. Ayoyi na biyu, aya ta biyu, fasalli li rabbika wanhar, ita ma tana da kalmomi guda, ayoyi tana da harufa guda 10, banda wanda suka maimaito, shine a, ba, ha, ra, sa, ka, ka, la, na, wa. Aya ta ƙarshe ta uku, inna shani aka huwa al-abtar, ita ma tana da harufa guda 10, a, ba, ta, ra, sha, ka, la, na, a, wa. Guda nawa? 10. Abu na biyu akan adadin 10, a harafin da ya fi yawan maimaituwa a cikin surar shine harafin alhamza, a harafin alif. Harafin alif shi fi maimaituwa, kuma harafin alif ya zo sau 10 a cikin sura. Sannan harafai wanda suke ba muƙatta'ai ba, ba wanda aka rarraba su ba, sun maimaitu sau 10. Wannan sura kuma duk ƙarshen ayoyinta Sun kare da ra. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sun kare da ra. Ita kuma ra ita ce harafi na 10 a jerin a ba ta sa ja. Suka ce kuma surorin da suka kare da harafin ra guda 10 ne, kuma suka kare da wannan sura. Kalmomin da suka kare kuma da harafin ra, wanda daga wannan sura zuwa ƙarshen Alkur'ani kalmomin guda 10 ne. Duk me ya kawo goma goma a ciki, da ma wasu lissafin goma bayan wannan? Suka ce to abin da ya kawo, Allah yana bayani domin sura ta zo da bayanin yawmin nahar, shine ranar 10 ga Zulhijja.
Allahu Akbar.
Allah ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka kuma ka soke abin yankanka. Yaushe? A ranar 10 ga Zulhijja. Shi yasa sura ta haɗar da lissafin goma goma wajen guda 10. Wannan kaɗan daga cikin abin zai faɗa ijazul adadi fil Qur'an. Amin. Wannan sura, Suratul Kautsar, makkiya ce magana mafi shuhura. Ta tattauna ne, tana bayani akan fadala da daraja da girma da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah ya ba shi alheri mai yawa, ya ce mun baka alkausar. Abu na biyu kuma shi da yadda sura ta kirawo Allah ta'ala ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya dawama a yin sallah, wanda suna suka ce kamar ana nufin sallar idi, saboda an ce kuma wanhar, ya soke abin yankansa, ma'ana manyan ibadu guda biyu. To sannan surar kuma bayan ta yi wannan bayani, sai kuma ta rufe da yin bishara ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda Allah zai kaskantar da makiyansa, yadda Allah ya wasalta wanda suke kin manzon Allah kuma suke faɗa maganganu marasa kyau game da shi, suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tunda ba shi da ɗa namiji wanda da 'ya'ya maza ake alfahari kamar yadda mutanen jahiliya suke yi, to ai ya mutu ma babu wanda zai ƙara tunawa da shi. To Allah ya ciki ya bayanin girman manzon Allah da cewa ai wanda yake kinka ai shine mai yankakken baya, ba za a faɗe shi da wani alheri ba. Amma manzon Allah ko Allah ya wasanta cewa ambatansa zai ɗaukaka a ko'ina, a kan mimbarai, sunansa zai shahara a harsunan al'umma. Yanzu zaman da muka fara wannan sura, so nawa muka sunan manzon Allah? To shi ne Allah ce inna shani'aka huwa al-abtar. To shine wannan takaitacce abin da sura ta kusa kenan. Ta sura ce mai gajerun kalmomi, amma kuma ta haɗar da abubuwa masu girma. Allah ya fahimtar da mu abin da yake ciki, ya ba mu ikon aiki.